والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, daren 13 ga watan Jumadal Ula, hijira a Jumadal Akhira, Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya dace da 4 ga watan Nuwamba, Tishirin na biyu, miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, da kuma karatun arud cikin littafin abin nan na cikin littafin Mizanul Zab fi sana'ati Shiril Arab. Ina to, kamar da kuka sani, ba mu gushe ba muna cikin babin al'amrul mutlaqu hal yaktabi al-fawra aw la yaktabi. Muka ce akwai mazahib guda uku. Masaba ta farko yaktabi al-fawra, wanda wannan shine Ibn Qudama ya zaba. Masaba ta biyu al'amrul mutlaq la yaktabi al-fawra, wanda wannan shine masabar mafi yawan maluman Hanafiya da mafi yawan maluman Shafi'iyya, kuma magariba daga Malikiya. To Malikiya mutanen abin nan yammacin ƙasashen Larabawa shi suka zaba. Masaba ta uku ita ce at-tawaqquf. Ba za su ce yaktabi al-fawri ba ko la yaktabi al-fawra, da yaktabi al-fawra ba ko la yaktabi al-fawra, har sai an samu dalili daga waje tukunna wanda zai rinjayar da mai ake nufi. To masabar da Ibn Qudama ya zaba ita ce masabar farko, al'amrul mutlaq yaktabi al-fawra wa la yajuzu ta'khiruhu illa bi qarinati jawaz at-ta'khir. Awwa. To saboda haka Ibn Qudama bayan ya faɗi abin nan hujjar ƙauli na biyu, kuma ya faɗi hujjar ƙauli na uku a tawaqquf, sai kuma ya dawo yana faɗar hujjar su ƙaulin farko, wato al'amrul mutlaqu yaqtadi al-fawra. To kuma bayan ya kawo hujjoji, ya kawo dalili na farko, qawluhu ta'ala wasari'u ila magfiratin min rabbikum, da su fastabiqul khairat. Dalilin na biyu ya ce cewa al'amrul mutlaq yaktabi al-fawra, wannan shine abin da harshen Larabci ke nunawa, shine masana harshen Larabci suke tabbatarwa. A gaskiyar lamari yana nufin masana dukkan wani harshe na duniya. Idan aka ba da umarni, to abin da umarni yake nunawa shine aiwatar da shi take, sai in wani dalili ya nuna cewa ana iya jinkirtawa. Ya faɗi dalili na uku cewa dole ne a samu zamani, in kuma har abin yana buƙatar zamani, to kuma dole ya zamanto ya fi cancanta a ce zamanin da zai zo bayan umarnin ya fito, zamanin da zai zo bayan umarnin ya fito. Wannan shine dalili na uku. Sai kuma dalili na huɗu, wanda nan ya kamata karatunmu ya tashi, duk da mun dan fara shi kaɗan. Bismillahir rahmanir rahim. Ad-dalilur rabi', dalili na huɗu shine anna jawaz at-ta'khiri ghayra mu'aqqatin, ghayra mu'aqqatin yunafi al-wujub. Anna jawaz at-ta'khiri, wato ghairi mu'aqqatin nake gani ya kamata, ghairi mu'aqqatin yunafi al-wujub, wato halattar da jinkiri, kuma jinkirin da aka Da ba a sanya masa lokaci ba. Maimakon a ce yana wajabta gaggawa, aka ce yana halattar da jinkiri, sannan jinkirin da ba a sanya masa lokaci ba. To irin wannan jinkiri yana karo da wajibci, wanda kuma mun sani asalin umarni shine nuni kan wajibci, in dai har sunansa umarni ne. Idan sunansa addu'a ce, roƙo, wannan wata matsala ce daban. Idan sunansa iltimasi, wannan wani abu ne daban. Amma in dai har sunansa umarni ne, to asalinsa ya zamanto yana wajabta mai, yana wajabta wajibci. To shi yasa ya ce anna jawaz at-ta'khir ghairi mu'aqqati yunafi al-wujub, fa innahu la yaklu domin shi a wannan lokaci at-ta'khir din ba zai ko dai ya zamanto ɗayan biyu kenan, shine ma'ana la yakhlu, ba zai wofinta ba, imma an yu'akhkhara ila ghayatin, ko a jinkirta shi zuwa wata gaya, wata matuƙa, gaya matuƙa, aw ila ghairi gaya, ko a jinkirta shi zuwa wani matuƙa. Fal awwalu batilun, a ce za a jinkirta shi zuwa wata gaya, wannan shirme ne. Li'anna al-ghayata la yajuzu an takuna majhulatan, domin duk abin da za a kira shi gaya, to kuma ba yadda za a ce ba a san shi ba, dole ya zamanto an san shi. Li'annahu yakunu taklifan lima la yadkhulu tahta al-wus'i. Idan za a ce zuwa wani gaya ne, sannan kuma gayan nan ba a san shi ba, majhuli ne, to kuma wannan ai kamar ko kuma tamkar kallafa wa mukallafi abin da ba yiwuwa a aiwatar da shi, wanda kuma wannan haramun ne, wannan muhalin ne fi shar'i. Taklifu ma la yadkhulu tahta al-wus'i ko takliful muhal, wannan mamnu'un shar'an ko muhalun shar'an. Wadi. Sannan wa in ju'ilatil ghayatu, idan kuma an sanya gayar, wato alwakta, wato ana nufin lokacin nan da yaklibu ala dhannihi albaqa'u ilayhi, wato lokacin da wato zato ke rinjayar da cewa wanda aka ba wa umarnin zai wanzu zuwa wannan lokaci, to wannan ma dai ba daidai ba ne. Fa batilun aidan, shi ma ba daidai ba ne, saboda ai babu tabbas, mutuwa tana iya zuwa mutum kowane lokaci. Idan ka ce na ce ka tafi kasuwa, amma yana nufin iya lokacin da kake tsammanin kana iya rayuwa a wannan lokaci ne, wato dab da irin wannan lokacin da ƙarshen rayuwanka, wa san ƙarshen rayuwarsa? Majhul, ba sani ba. Ka yi tsammanin watakila za ka ƙara shekara ɗaya nan gaba, alhali saura mako ɗaya kawai rage mutum ya tafi, ko? To shine mana fa batilun aidan. Fa innal mauta yati baghtatan kathiran, mutuwa da so da dama take zuwa fuju'a lokacin da mutum baya tsammani. Summa la yantahi ila halatin yatayaqqanu al-mauta fiha illa inda ajzihi anil ibadati, la siyamal ibadatu shaqqa. Sannan kuma wannan ba zai kai zuwa ga lokacin da mutum zai sakankance cewa mutuwa tana iya samunsa, hakan ba zai yiwu ba illa inda ajizi anil ibadat, sai lokacin da ya zamanto ba zai iya yin ibadoji ba, musamman manya-manyan ibadoji masu wahala irin su aikin hajji. Siyama wal insanu dawilul amal, musamman kuma da yake mutum mai yawan buri ne, burinsa kuma ya haramu wa yashubbu amaluhu, shi ƙarfinsa na ƙarewa, sannan kuma kaga ya haramu yana tsufa, sannan wa yashubbu amaluhu, burinsa ma na ƙaruwa, ko? Kai kwanakin kana ƙarewa, sannan kana ƙara faɗaɗa buri. Shi wannan hali ne na ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yamla'u abin nan famul insan, ko wala yamla'u fahu illa turab. Shi ɗan adam ba mai iya cika masa bakinsa ya ji yanzu ba. Na'am, na'am.
Ma akwai gun da muka
Muka ƙetare? To, ni dai yanzu ga nawa dai nan haka. Siyama al-insanu dawilul amal. Eh, na karanta wannan ai. Bari ku ji na ce. Thumma la yantahi ila halatin, kun ga na karanta yanzu? Thumma la yantahi ila halatin yatayaqqanu al-maut fiha illa inda ajzihi anil ibadati, la siyama al-ibadatu shaqqatu kal hajji, siyama wal insanu tawilul amali yahramu wa yashubbu amaluhu. Haka ne kuma yake a wurinku? To ai haka na karanta. Yace fa innal mauta yati baktatan kathiran. Kun ga wurin na dan koma sama kaɗan. Domin ya ce idan za a sanya wannan gayar, ana nufin gayar zuwa lokacin da zatonsa zai rinjayar da cewa yana iya kaiwa lokacin. A ce misali mutum a ce yanzu yana tsammanin yana iya dai rayuwa nan gaba kamar na shekara 5 misali. Wannan shine yaglibu ala zanni albaqa'u ilayhi. To ya ce ko irin wannan ma ba daidai ba ne. Dalili shine fa innal mauta yati baghtatan kathira. Ai mutuwa sau da dama take zuwa ba tare da shiri ba. To ba zai yiwu ba a ce al'amrul mutlaqu a ce za a yi nufin cewa yana iya kaiwa har irin wannan lokaci ya ko yana halatta a kai irin wannan lokaci kafin a zartar da shi, saboda lokaci ne da babu tabbas wurin kaiwa gare shi. Kun fahimta? Shine mana fa innal mauta yati baktatan. Sannan kuma sai ya sake cewa summa la yantahi ila halatin yatayaqqanu al-mauta fiha illa inda ajzihi anil ibadati. Kuma irin wannan lokaci da zai yi tsammanin cewa rayuwarsa tana iya kaiwa wannan lokaci domin ya zartar da wannan umarni, yawancin ba zai iya sanin irin wannan lokaci ba sai in ya kai lokacin da ba zai iya yin manya-manyan ibadoji ba, kamar ma masu tsananin wahala irin hajji. Tunda ibadar aikin hajji ba aikin rana ɗaya ba ne, ko kwana 2 ko kwana 3. Zan ce ba aikin awa ɗaya ba ne ko awa 2 ko awa 3, aiki ne na kwanaki. Tafiya akwai inda za a ci tafiya, za a yi wane ne, za a gaji, za a yi menene, za a kwana daji, za a yi wane ne. To in ya zamanto irin wannan lokaci ba a iya ɗan fahimtarsa sai in an kai ga irin wannan hali, to kuma wannan lokaci ba za a aiwatar da umarnin ba, tunda jiki ya riga ya yi mai yawwa. Shine mana thumma la yantahi ila halatin yatayaqqanu al-maut fiha illa inda ajzihi anil ibadati, la siyama al-ibadatu shaqqatu kal Hajj. Ya sake cewa siyama, musamman ma kuma har yanzu al-insanu dawilul amal, mutum fa mai dogon buri ne. Inda zaka san mai dogon buri ne shi ya haramu yana na yana tsufa, ƙarfinsa na karewa, sannan kuma wa shubbu amalu, burinsa kuma na ƙara zama saurayi. An gane? To saboda wa'annan dalilai babu ta yadda za a yi a ce zai halatta, wato al'amrul mutlaqu yaktabi jawazat ta'khiri. An fahimta? Ghayra mu'aqqatin ila ghayatin ko mu'aqqatin ila ghayatin, duk ba zai yi ba saboda wa'annan dalilai da muka je yanzu. To bayan ya faɗi wannan sai kuma ya tuna da cewa ai ta yiwu a fito masa ta wata hanyar domin a gwada abin da ya faɗan nan ba da ƙarfi. Shine ya ce wa in ƙila, idan abokan husuma suka ce yu'akhkharu ila ghairi ghayatin, Wa in qila yu'akhkharu ila ghairi ghayatin fa batilun aidan li'annahu la yaklu min qismayn. Idan wani zai ce to idan muka za a jinkirta shi fa ba tare da gaya ba fa, li'annahu la yaklu min qismain, Saboda jinkirta umarnin, aiwatar da umarni al'amrul mutlaq zuwa ga wani gaya ba zai fita daga cikin halaye biyu ba, shine ma'ana la yaklu min qismain. Imma an yu'akhkhara ila ghairi badalin, ko dai a jinkirta shi zuwa ga wani badal, badal musanya. Kamar za a ce al-mubdalu minhu, abin da aka musanya shi, ai wani abu maimakon wani abu. Duk abin da aka ce gashi nan wani abu ne amma kuma wani abu yana iya makofansa, to shi wanda ke iya zama makofan wani ana kiransa mai badal. Shi kuma wanda ake iya yin abu maimakonsa, zama maimakonsa, shi wancan ne ana kiransa al-mubdalu minhu. Saboda haka al-mubdalu minhu shine me? Shine asali. Kamar za a ce Yusuf as-Siddiqu, Yusuf kaga al-mubdalu minhu as-Siddiqu al-badal, ko? Shi yasa ake cewa al-badalu al-mubdalu minhu matbu'un wal badalu tabi'un. Shi badal shine tabi, shine mai bin al-mubdalu minhu. Al-mubdalu kuma shine matbu', wato shine al-mubdalu minhu shine asali. Imma an yu'akhkhara ila ghairi badalin, ko dai a jinkirta shi ba tare da an kawo musanyansa ba. Idan kuma yana halatta a jinkirta shi ba tare da an kawo musanyansa ba, a wannan lokaci ya fita daga cikin abin da ake ce masa group ɗin wajibci, ya koma group ɗin nafilfilu kenan. Mu kuwa muna magana ne kan al'amuru wanda dama yaktabi alwujub, illa dai iyaka wajibi ne mu zartar da shi take, ko muna da daman mai jinkiri. Au ila badalin, ko a jin mu ce ana yana halatta a jinkirta shi amma zuwa ga halaccin musanya shi, in ba a yi shi ba aka kawo wani sai zanna matsayinsa. To in muka faɗi haka kuma, ai shi badal, shi musanya, fala yaklu badalu imma an yakuna alwasiyata bihi aw al'azma alayhi. Shi badal ɗin dole ko dai ya zamanto za a ba da wasiccin a yi shi ne, ko za a wajabta niyyar yinsa. Misali idan aka ce a zai zamanto za a yi wasiya ne da a yi badal ɗin, to fal wasiyatu la tasluhu badalan, ita wasiya ba ta zamantowa badal na wani abu. Wasiya ba ta zamantowa badal na wani abu, ibada ce wacce take zaman kanta, ba ta da wani mubdalu minhu da za ta bi shi. Shi yasa ma ko a hukunci a harkar gado ana cewa la wasiyata liwarithin. Ba da za a ce yanzu wannan mai gado na ne, ɗana da na haifa, sannan kuma in ce to in na mutu na masa wasiyar kashi 1 cikin 10 na dukiyata, alhali kuma dama zai gaje ni in na mutu, ko na sawa'un na ce na bashi ko ban bashi ma yana da gado. To duk wani wanda ka san mai gado ne ba za ka masa wasiya ba. Sannan wasiya dai tana nan da ƙa'idojinta, ba za a yi wasiya fiye da kashi 1 cikin 3 na dukiyar da mutum ya mallaka ba. In za a kaddara duk dukiyar da za ka bari miliyan 30 ne, ba ka da dama ka ce in na mutu a ɗauki kyautar miliyan 15 a bawa wane ko su wane da wane, 15 ko masu gado su riba, ba za ka bi wannan ba. Duk kyautar da za ka yi bayan mutuwarka ba za a zartar da kyautar ba sai bayan mutuwarka, kada ta wuce kashi 1 cikin 3. Idan ka ce in na mutu cikin dukiyata a ɗauki miliyan 20 a bawa su wane ko a bawa wane, sauran abin da ya rage a riba, da ka mutu sai ka bar miliyan 30 kawai. To abin da za a ba wa'annan shine miliyan 10. Sai a ce ku yi haƙuri, da an muku wasiya miliyan 20, amma yanzu mamaci abin da duk ya bari miliyan 30 ne.
Saboda haka dole su magada alal aƙalli a bar musu kashi ɗaya biyu cikin uku. An fahimta? To almuhim dai abin da dai ake cewa a nan, wasiya ba ta zamantowa badal na wani abu, ghairu tabi'atin li ghairiha, fa innama hiya qa'imatun bi nafsiha. An gane? Shine ma'ana imma an yakuna alwasiyata bihi aw al'azma alayhi, fal wasiyatu la tasluhu badalan. Alwasiyatu la tasluhu badalan. Na'am.
Akan maganar wasiyar nan, idan aka yi wasici da abin da yake sama da kashi ɗaya cikin ukun abin da mamaci ya bari.
Sama da nawa?
Sama da ɗaya cikin ukun abin da ya bari.
Eh.
Hanawa ake yi ko kuma a ragewa ake yi?
A na riga na yi bayani yanzu da ka lura. Wani ya yi wasiya ya ce idan na mutu, shi yanzu ta yi bai san ko me zai bari ba. Amma dai kawai abin da ya ce in na mutu a cikin dukiya ta ɗauki miliyon 20 a bawa wane cikin wanda ba magadansa ba, ko a bawa su wane. Ma'anan wasiya kyautan da mutum zai yana raye, amma ba za a zartar da kyautar ba sai bayan ya mutu. Wannan shi ake kiransa wasiya. Inda zai ba kyautar yana raye, wannan ba sunansa wasiya ba, sunansa kyauta kawai. Amma yanzu ya ba waƙa kyauta ko ya ba wa wani ɓangare wata jiha kyauta, amma ba shi zai miƙa kyautar ba, don kyautar ba za ta halatta ba sai ya mutu. To yanzu ya ce a ba wa wani miliyon 20 cikin dukiyarsa, ya yi wasiya kenan a rubuce in ya mutu. To da ya mutu, da aka tattara dukiyarsa duka, sai aka ga cewa duka abin da ya bari miliyon nawa? Miliyon 30. To sai a kira wanda aka musu wasiyar nan, ku dawa ne ya ce a baku miliyon 20, amma yanzu dukiyarsa gaba ɗaya da ya bari miliyon 30 ne. In aka ce za a baku miliyon 20, 10 kawai shi zai zamanto na magada, kuma ba a haka. Saboda haka magada su ba yadda za su yi, ba yadda za a yi a ce sun kasa gadon kashi biyu cikin uku na dukiyar mamacinsu. Saboda ku yanzu kun dawo zuwa ga rabin abin da aka baku kyautansa lokacin da ake raye. Yanzu ga miliyon 10, in mutum ɗaya ne dama aka ce aka bawa shi kenan, sai a ce to ga miliyon 10, ba 20 za ka samu ba. In suna da yawa za a ce to yanzu maimakon da a baku miliyon 20 ku raba, yanzu miliyon 10 za a baku ku kacalcala ku tsitsinka ku yi haƙuri. An fahimta? Yawwa, shi ne ma'anar wannan. Na'am?
Yanzu misali ma idan ya zama to in ya zama to kuɗin kuma bai kai wannan abin da ya bari ba.
Ban ji ba.
Idan ya zama to kuɗin da ya bari bai kai abin da ya ba mu.
Ikon Allah. Duk bayanin nan ba duk ba kai baka ji ba, ina kake lokacin? Ko kana nufin ka ce yanzu ya ce a bawa wane miliyon 20, da ya mutu kuma sai ya zama to abin da duk ya bari bai wuce miliyon 10 ba. Saboda haka miliyon 10 nan sai a raba shi kashi uku. Kaga abin da zai samu bai wuce miliyon 3 da kaɗan ba. Sai a ce kai da an maka wasiya miliyon 20 za ka samu. To yanzu abin da Allah ya baka shine miliyon 3 da kaɗan. Sauran kashi biyu kuma miliyon 6 da kaɗan sai a raba wa mamata abin nan magada ko? Mun cinye lokacin ne kan ko da saura? Yayi ko? To shikenan. Za mu tashi wali annahu law jaza at-ta'khiru lil musi ko? Ba ni bayro.